Malaman nan sun fi mu sanin Allah, sun fi mu sanin musulunci, sun fi mu masa sun fi mu yi masa
Ni akara makalla yi ni
Kai ba kadiri shi yasa bana yunkurin ɗauko maka kowane littafi sai na alƙali. Yanzu ba kadire dai a ce masa alƙali, ai ya kai a ce.
To shi kuma alƙali ya ce Duk wanda ya ce ɗan maɓallin annabi ma
ya yarda an sallama. Da me ka faɗi magana, duk wanda ya ce ɗan maɓallin annabi.
Wasikun.
Da me?
Eh.
Da me?
Da zimmar aibata ma'aiki.
Da zummar aibata. Yanzu wannan ina kalmar aibata a ciki?
Kwarkwata ba a gara magana.
Aibi ce kwarkwata? A ina?
Gaskiya kwarkwata aibi ce.
kwarkwata A wani littafi? Yanzu kai makaranta a walaisa aiba.
Aibi ce shine na ce Da Allah ya ce.
A wani littafi zan ga wannan bayanin nan?
Amma A karamakalla, a ƙarƙashin fasharhin da ake, akwai inda suka ce adami nazafati.
Suwa? Kiristoci fa, magana kiristoci fa yake hakaitowa.
To ai daman waɗannan abubuwan ake gujewa, saboda ai da waɗannan suke samun mariƙar.
Kiristoci sun ce Allah ba ɗaya bane.
Da waɗannan.
Abin da Abdi Kirista ya faɗa shikenan kai hujja ce a wajenka? Ƙur'ani Kiristoci sun ce Allah ba ɗaya bane, me hujja?
Yanzu
Ai Allah ya ce inna nahanu, mu ne nan.
A wannan ai
Kai saboda ka guje wa cewa Allah magana kiristoci sai ka soke inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum inna nahnu narisul arda.
Ai nan abu ne sananne.
Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila.
Ubangiji don girmama sha'aninsa shi kaɗai yake magana da jami'i.
Abin da nake ce maka, wai magana cewa kiristoci za su ce ba hujja ba ce na kai musun addinin ka dan sun ce. A ƙur'ani ma Allah yana ce masa za su ce maka kaza, amma hakan bai fasa Allah ya faɗi gaskiyarsa ba.
Yanzu
Sai ya ƙulu subha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Za su yi muku gori su ce me yasa kuka canja alƙibla? Hakan ya sa a fasa canja alƙibla?
To
Ai ba zai yiwu ba, ai wannan ba hujja bace ba. Kai yana lura da cewa wai kiristoci suna cewa kaza.
To
Kiristoci daman haka Allah ya faɗa: la tulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adan kathira. Allah ce za su ta faɗa, amma sai ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a.
To a garama
Kace da wannan ka'idar zaka rinka soke hadisan annabi, to Qur'ani ma zaka soke shi. In maka Qur'anin ma sai ka
Ina faɗin Ubangiji da yake cewa afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum fa fariqan kazzabtum anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun.
bima la tahawa Jami'in wannan ɗabi'a su.
Yanzu akramakallah, a nan wajen idan ka kalla, Allah ya faɗi irin jarrabawar
Matsala ko ruwa ba zai
da yake wa annaba. Insha Allah, Allah yana faɗar irin jarrabawar da yake wa annabawa, cewa wasu kashe su ake yi, wasu kuma ana sarifanta su. To kaga Yauwa, kaga a nan wajen za mu fahimci cewa su annabawa jarrabar da Allah yake musu ya riga ya faɗa a ƙur'ani, ba irin wannan jarraba ake musu ta wai kwarkwata ba, a'a.
wasu an kashe su. Cikin wannan tattaunawa Bari in kawo maka hadisi a Mustadrak ala Sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin annaba ma akwai wanda kwarkwata ce ta kashe shi. Bari in kawo maka shi da sanadin sa yanzu sosai, dan kar ka ɗauka iya wannan hadisin da yake magana kwarkwata, kuma ba annabi ne kadai a haƙƙinsa ma aka samu kwarkwata ba.
To ai duk waɗannan hadisan
Kuma Allah ya gaya masa duk abin da ya same ka ya samu irin annabawan da suka gabace ka.
Almasdarul awwalu, akramakallah, ka fahimci maganar da nake.
Hadisi masdari ne a wajen ka ko ba hadisi?
Almasdarus sani ne.
Dole ne komai sai an same shi a Qur'ani?
Ba sai idan ya zama na cewa ƙur'ani bai kora abin ba.
To a ina Qur'ani ya kora kwarkwatar?
A ƙur'ani ya ce wal ƙummala wadda fadi'a, sai zamana kuma a ƙarshe ya ce fastakbaru wa kanu qauman mujrim.
A nan magana annaba ake?
To ai shine nace shi yiwuwar kwarkwata Yiwuwar kwarkwata a haƙƙin wane ne?
Ai ba magana annaba ake, magana kafirai ake.
Qauman mujrimi na Allah ya faɗa.
Ciwon kai annaba ba sa yi, a kafirai ba sa yi.
Ciwon Ciwon kai daban, kwarkwata daban.
Ai, na gaya maka misalin Abubuwan da ayan ma ta lissafa, aya ko wanda kai ma kana yi.
Ciwon kai daban.
Dufa na ambaliyar ruwa ba a yi a Kano?
Ciwon kai daban.
Faru ne wa Kano ƙauyen jirmi?
Shi ita ɗufana ta azaba Allah ya faɗa.
Gara da fari.
Wala qad arsalna nuhan ila qaumi falabisa fihim alfa sanatin illa kam a wai tafsirul qur'ani bil qur'ani ne.
Ai nan ba kisan nan kisan Musa da Banu Isra'ila wa Ai ta kuɗa abin bi kake dufa na a kissar annabi Nuhu daban, shi wannan ba a taɓa irinsa ba a duniya, su kaɗai aka yi wa. Duniya ta cika da ruwa.
Ba a taɓa yi ba, a zamanin Annabi Nuhu aka yi shi, shi kaɗai, ba shi ne wannan na Banu Isra'ila ba.
Duk dufa na aka makalla.
Duk iri ɗaya ne?
Dufa na abin da yake faru iri ɗaya ne. Dufa
Na zamanin Annabi Nuhu da na zamanin Annabi Musa?
To menene bambancin su aka makalla?
Ai kisoshin ma daban.
Na san kissoshi daban, amma
Kuma wancan tufanin duk mutanen duniya sun halaka a shi.
Abin da nake
Fama amana ma'ahu illa qalil. Wasna al-fulka tajri bi ayina wa wahayna ولا تخاطبني في الذين ظلموا انهم مغرقون.
To, في الذين ظلموا.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Ka fil ladina zalamu.
A ƙarshe ya ce da ɗansa irkan ma'ana wala takun ma'al kafirin.
Alhamdulillah.
Qala Yasimuni min qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahima.
Sa'awi ila jabalin.
Wannan tufanan Annabi Nuhu ke.
Saboda Fil ladzina zalamu innahum mughraqun.
Wannan Tufanan Annabi Nuhu ba shine tufanan Annabi Musa ba.
To kaga Allah ya faɗi ma'ana akara makalla.
Ba shine tufanan Annabi Musa ba. Ka yadda da wannan? Tufanan biyun suna da bambanci.
Na yadda. Yanzu kaga dai Allah ya faɗi zalunci.
Kalmar cewa kowane tufana duk ɗaya ne a Qur'ani ba ɗaya ba ne ba. Ka gyara wannan fahimtar taka.
Ya faɗi fil ladina zalamu ko
Eh?
a cikin waɗanda suka yi zalunci innahum mughraquna.
Tufanan zamanin Annabi Musa ga wata malam daban.
Yawwa. Zalamu ne da ya jawo aka yi musu wannan tufanin.
To zulmu iri nawa ne?
Sai ka yi bayani a gane makala. Ai duk zulmu Allah ya ce wayan ha anil fahsha'i wal munkari wal baghi.
Babu zulmu ma a cikin kalmar.
Me al baghi?
Da ka faɗa shi nake so ka komo kansa ka haddace. Shin zulmu iri ɗaya ne dama?
To ai shine nace a rarraba anan wane zulmu ake nufi.
Akwai wanda bai taɓa zaluntar kansa bane a duniya?
Rabbana inna
Akwai wanda bai taɓa zaluntar kansa ba, ba aya
Ai Annabi Adamu ma ya faɗa rabbana zalamna anfusana. Amma wannan zulmu ɗin wace irin zulmu ce?
Sallah in muka yi sallah sai mu sake gwada, amma dai na san in ya gani zai kira. Insha Allah. Alaga wata da karkata.
To.
Ka san abin da yasa na baka lokaci saboda hanyar to be me ake cewa, to be honest. Wallahi ban ɗauka yadda tattaunawa ta mu ta kasance haka za ta fi ba ɗaukar ta jayayya zan yi ba. Na ɗauka straight to the point, menene abin da yake maka iskali?
Ni ma.
Dan yanzu idan na kunna voice ɗinka yana ƙayatar da ni hanyar da ka biyo, amma in na san zuwa zamu kawai wannan mi wannan debate ɗin bai da wani amfani. Straight to the point. Yanzu a matsayinka na ɗalibin ilimi da na kyautata maka zato, in dai ɗalibin ilimi ne, ai rab hujja ce makamin ɗalibi. Wani malami ne a musulunci ya taɓa cewa wannan hadisin cin mutuncin Annabi ne?
A karama
Kawo mun tun daga kan sahabbai har yau.
Ni kuma wace aya ce ta goyi bayan?
Da daga dukkanin ɓangarorin musulmi, ko ba Tijjani ko a Tijjaniya wani ya faɗi wannan, ka kawo min shi a littafi, ko ba ƙadire. Sai da na sako maka har ƙasa na ce maka Amirul Jaishi ya karantar da Sahih Muslim. Ni na jeje, ni dan kwana ɗisa ne, unguwanmu ce, na san wajen. Daka na sani Amirul Jaishi bai taɓa inkarin waɗannan hadisan ba har ya mutu. Kuma ina yin ƙalubale a kawo min fassararsa na Sahihi Muslim da ya zo hadisin Ummu Haram, ya ce wannan hadisin an ci mutuncin Annabi.
Na faɗa ma aka kalla akwai waƙi'a da sai ta taso wani abin ake yinsa.
Bata taso ba.
Bata taso ba a lokacin su malam.
Amma an yi sharhin hadisin.
Bata taso ba a lokacin su.
Ai, ko bata taso ba.
Sannan kuma
Yanzu Alƙali Iyad da ya wannan sharhin na cewa ga hadisin ga kaza ga kaza, shi ma waƙi'a ce ta taso.
ni Maganar da nake yi,
Ai ilimi yana biyowa ta kan magana, ko waƙi'a ta taso ko bata taso ba.
Duk abin da aka ce faruduhu ilallahi, to a Ƙur'ani a maƙabasul awwal.
Sai a yi nan, sai ka dawo nan. A matsayinka na ɗalibin ilimi, ba na shakka da ni da kai akan farudduhu ilallahi. Kafin ni wasu sun yi, kafin ni wasu sun yi.
To a Ƙur'anin nake so akwai ayar da ta goyi bayan kwarkwata.
Akwai wacce bata goya ba.
Ga ta nan, wal kummala.
Wace? Da wa ake?
Da mujrimai ake, shine aka turo musu kwarkwata.
Kuma magana annabawa muke.
To ai shine shine Yanzu kamar ɗazu aka makalla ka ce mun Afwan.
Za ka haɗa mana maganar mujrimai da maganar annabawa. Annabawa suna cin abinci, kafirai suna cin abinci.
Ka ce mun
Saboda kafirai suna cin abinci sai annabawa su cin
Yanzu ka ce mun Kiristoci ne suka ce saboda adami na zafatihi zan ɗau wannan abu.
Shi yasa za su yi inkarin hadisin su a wajen su.
To yanzu
Suna ganin su lazumin kwarkwata kazanta ce.
Alhamdulillah.
Alaga wata malama, kana da wannan basin alƙawai kamar
To yanzu kuma sai zamana Allah ya ce su kuma kafiran saboda fastakbaru wa kanu qauman mujrimun su ya sakarwa da kwarkwata. To ita kuma yanzu a ina za ta yi a haƙƙin Annabi?
Ita kuma Fara. Ita kuma fara.
Daman ba ai muhallin
Ai ba yasa ka riƙe kwarkwata kadai in dai ayar zaka duka abin da ke cikin da zaka kawo.
Muhallin niza Muhallin niza ɗinmu babu magana fara.
Fa arsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala.
Wadda waddama ayatin mufassalat. Kar ka riƙe kwarkwata.
Ita fara.
a aya za ka magana. Amma in a hadisi ne, to ka fitar da maganar aya.
Akwai tafsirul Qur'ani. Fayyursila alaiha husbanan minas samai fatusbiha sa'idan zalaka.
Mu dawo. Kashe wannan
Annabi.
Amma.